Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi shiri ne da ku masu kallon mu kuke aiko da saƙon tambayoyinku, musamman ma akan abin da ya shafi rayuwarku akan addinin Musulunci. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ni ce wacce zan jagoranci shirin a wannan lokaci. A har kullum, a har ko da yaushe, muna tare da Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashe da ke cikin ƙwaryar birnin Kano, wanda shine yake amsa muku saƙonnin tambayoyinku da kuka aiko. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, za ku iya aiko mana saƙon tambayoyin ta kan namba 08096399266. To, a wannan rana malam, tambaya ta farko tana cewa, Assalamu alaikum, fatan alkhairi zuwa ga malam. Malam, mijina yana so in dinga saka mayafi idan zan fita, ni kuma malam na ga babu kyau. Saboda ni matar aure ce, ba bai halatta ba matar aure ta dinga saka mayafi. Malam, ya zan bi in bi umarnin mijina ko kuwa?
To, Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al al-hazana idha shi'ta sahla, amma ba'du. Yar uwa, ba magana ki bi umarnin mijinki ake ba, la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi. Ba a yi wa abin halitta biyayya wajen saɓawa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce ya ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwani. Ku taimaki junanku wajen abin da yake daidai, kada ku taimaki junanku wajen abin da yake saɓan Allah ne. Tunda shi yana son ai haka, wannan tabarruji ne. To sai ki ƙoƙari ki wayar masa da kai, ta iya yiwuwa shi bai fahimci shari'a da kyau ba ne, bai fahimci addini yadda ya kamata ba. Idan kika yi ƙoƙarin nuna masa wannan fa ba daidai ba ne ba, wannan kaza ne, wannan kaza ne, to na tabbatar in Allah da zai yarda, tunda amfaninsa ne ki rufe jikinki, ba amfaninki kaɗai ba ne ba, ke amfaninki kin yi amfani da shari'a, shi kuma amfani a gare shi abu ne wanda yake mai matuƙar kyau a ce matarsa wato ta lulluɓe jikinta, ta yi abin da ya kamata. To kaga wannan zai zama abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. So da haka ina ganin ki masa bayani ta yadda zai gane, ta yadda zai fahimta, kuma insha Allahu na san zai yarda. Amma ba magana ake ta kawai kai tsaye ki masa biyayya ba. In ya ce ki sha giya sai ki sha giya, in ya ce ki zina sai ki yi zina. Ashe kaga kenan abin da ake kallo kawai a wato a bi shari'a. Shi tunda bai waye da sanin cewa hakan ya kamata ba, amma na san Allah dan kika yi masa bayani a hankali zai gane kuma zai yarda da wannan abu in Allah ya yarda. Allah ya taimake mu. Na'am.
Amin ya Allah. Assalamu alaikum zuwa ga malam. Tambaya ta ita ce, malam, maita gaskiya ce?
To, maita kai tsaye ba zan ce ƙarya ne ko gaskiya ba. Abin da muka sani a shari'a shine kambun baka. Shin kambun baka shi maita ne ko ba maita ba ne? Idan kambun baka ya cika duk ƙa'idojin da suke zama na maita, to kaga maita gaskiya ce kenan. Idan kuma kambun baka bai cika wa'innan ƙa'idoji ba, akwai wani abin da ya fari, to ba a kiransa da suna maita. Sani na kambun baka ba siye ake ba, kuma ba wani abu mutum yake zuwa wato ya yi ya same shi ba. Kambun baka halitta ya zama ya faɗa cikin irin wannan musifa. To amma kambun baka shi kuwa za ka ga cewa a maita kuwa za ka ga kamar tsafi ake, wani dodo ne, wani menene yake faruwa, mutum zai je neman kuɗi ne ko wata buƙata ce, a je a ce ka siyo wannan aljanun ko ka siyo wannan tsafe-tsafen ka zo kana yi. To idan haka ne, to kaga ya sha bamban da kambun baka. Amma kambun baka dai halitta ce, mutum ne Allah yake halittarsa, in ya yaba abu, da ya yaba abu, in dai halitta ce mai rai, musamman ɗan adam, in ya yabe shi, to mutuƙar baka ce tabarakallah ba, to sai kaga wannan abun yana lalacewa, sai ga wannan abun yana ramewa, abun ya watse, sai ya zama ya kamu da ciwo, sai matsala ta faru, sai ga an faɗa cikin wani hali.
To wannan shine abin da na sani dangane da wannan. Allah ya taimake mu. Na.
Amin ya Allah. Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, shin la'ada ta halatta ko bata halatta ba?
To la'ada a addinin musulunci ya danganta da wato irin kasantuwarta. Akwai la'ada ta rusa ciniki, wannan haramun ce. Misali, in ba a bani kaza ba wannan cinikin sai dai a bashi, wannan bai halatta ba. Akwai la'ada ta wakilci. La'ada ta wakilci ita ce wannan gidan nawa ne kuma ina so zan sai da shi, amma ni yanzu ban san masu siya ba, ban san ina zan nemo mai siye ba. Na zo na same ka na ce wane ga gidana da Allah a samo mai siye, saboda ku sana'ar ku ce, ku kuka san masu siye, ku kuka san ma nawa zai kai kuɗin gidan. Saboda haka kuka tafi kuka zagaya guraren masu wadata kuka tallata musu, suka zo suka gani, aka daidaita da su, aka yi ciniki. Wannan kaga halal ne, ana kiransa da suna la'ada, amma ai kuɗin aiki ne kake biyan su, don ijara suka yi ma, aiki suka yi maka. Haka shi ma wanda ya saya sun samo masa guri ya saya, zai san musu wani abu. Amma a zo a ce gashi in baka bani kaza ba ni ba za a sai da wannan abun ba, dole sai na ci kaza. Wannan ka'idar da kai to ta shiga wato ka'ida, za ka ci dukiyar mutane ba tare da son zuciyarsu ba. Haka la'ada irin ta ƙauyuka da ake yi ta turke, ka zo da akuya ko tunkiya za ka sayar a kasuwa ko saniya. To duk mai turken da ka bashi ya ɗaure maka ya tsaya yana jiran Allah ya kawo mai siye ya sayar maka, kuma shi ya san kuɗin dabba, shi ya san yadda za ta yi daidai, a yi ciniki da shi ya sayar ya ɗauki kuɗin ka ya baka, kaga ya cancanci ka bashi wani abu, domin ya yi wani aiki a ciki wanda wannan aikin da ya yi ya kamata a ce an biya shi. To amma ya zo ya ce in ba a saya kaza ba wannan dabbar ni ba zan sai da ita ba, ai in ba a bani la'ada kaza ba ba zan sai da ita ba. Wannan kaga ba la'ada ce ta gaskiya ba. Kamar yan wanda suke shiga yan kore in za a yi ciniki su shiga tsakiya, su ba su ne da kawo mai saye ba, ba su ne da wato tallata kaya ba. Kawai cinikin suka ga za a yi suka yi zaraf suka shiga tsakiya, ko na ƙasa ko na gidaje ko na abun hawa ko kuma na dabobi, kuma ya shiga ya ruwa ya makarbiya, ko in ce uwa ya makarbiya akan sai ya samu kaza, in ba a bashi ba ciniki ya lalace. To wannan kaga shi ma la'ada ce wadda duk bata halatta ba. Amma la'ada ta nemo min mai saye in biya ka, samo min gida in saya in biya ka, wannan ya halatta dan ijara ce, aiki ne kai yayi maka, babu wani laifi a kansa. Allah ya mana jagora. Na'am.
Amin Allah. Assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce, ina neman ƙarin bayani, wasu sun ce ba a nafila kafin sallar magariba da la'asar. Daga Abbas, ƙasar Libya. Allah ya ƙara wa malam lafiya.
To haka ne abin da aka yi, amma duk magana ɗaya ce ka haɗe ta kai Malam Abbas. A bayan la'asar ɗin shine dai kafin magariba. Abin da ake nufi ba za a yi la'asar ba, za a yi sallar lafila ba bayan sallar la'asar. Yana cikin gurare guda uku da manzala sallallahu alaihi wasallama ya hana yin sallar lafila a cikinsu. Guri na farko sadda rana ta take bata karya ba, a zahar bata ba. Guri na biyu shine bayan la'asar. Guri na uku shine bayan sallar asuba. Wayannan guraren ba a yin sallar lafila a cikinsu. To kaga bayan la'asar shi kake magana a kansa. Idan an gama sallar la'asar babu damar kai lafila har sai rana ta faɗi. Idan rana ta faɗi ba a yi sallar magariba ba, ana kiran magariba. Wataƙila kafin liman ya fito ko kafin ya yi arwala, kai ka yi arwala kana masallaci, za ka iya tashi kai lafila, babu wani abu. Manzala yana cewa sallu qabala al-maghribi, sallu qabala al-maghribi liman sha'a. Ku yi sallar lafila kafin sallar magariba ga wanda ya ga dama. In dai liman bai ƙaraso an tada iƙama ba, kana da dama ka yi, saboda rana ta faɗi an shiga magariba yanzu. Amma in rana bata faɗi ba ta yi ja, ko rana ta kusa faɗuwa, ko rana tana bayan la'asar, to da baka da damar yin sallar la'asar a wannan lokaci. Wannan shine abin da ake magana dangane da wannan. Shi ma wannan ga wanda ba ramawa zai ba, amma wanda ya saba yana yin wata sallah ta lafila kafin la'asar ɗin, kullum yana yi, kullum yana yi, yau kuma sai zama bai samu ba har yana zuwa masallaci aka tada sallar la'asar aka yi sallah da zai iya yi bayan la'asar. Kamar wanda ya rasa rakatan alfajari, shi ma ya saba yana yi, sai da ya zo kuma masallaci tara an tada sallah, bayan ai sallah asuba zai iya tashi rakatan alfajarinsa, babu wani abu insha Allah. Allah ya taimake mu.
Amin ya Allah.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi ne daga mujallar Matashiya TV. Kuma za ku aiko mana da saƙon tambayoyinku ta kan namba 08096399266, ko kuma ku bibiye mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @'yanmatashiya. Bari mu karɓi wannan saƙo, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Assalamu alaikum malam, mijina ne muka samu saɓani da shi sai ya sake ni saki biyu. Daga baya ma muka ƙara samun saɓani da shi sai ya rubuta takarda ya jefo min. Ni kuma ban duba ba abin da yake cikin takardar sai na yaga. Sai muka sake daidaitawa da shi. To malam, ya matsayin aurenmu?
To yanzu babban abin da ake so a sani, me a cikin takardar? Mijin naki shine zai faɗi me ya rubuta a cikin takardar lokacin da ya miƙo miki ita. Sannan me yasa kika yaga ke in baki san abin da yake ciki ba? Ai ba kya yaga ba, kika sani ko kuɗi ya baki? Kaga ashe kin san me yake ciki, shi yasa kika yaga. Kin san cewa babu wata takarda da take shiga tsakanin miji da mata lokacin da ake kace nace ko ana rigima in ba saki ba. Shi yasa ma yana baki kika yaga. Saboda haka ke zama daren ba za ki fita ba. Saboda kin san babu wata magana da zai miki a cikinta, ba wani bayanin da ya wuce maganar saki, kuma kin yaga ba ma za ki karanta ba. Ke kin tabbatar da haka, ko da ko baki karanta ba zuciyarki ba za ta kwanta ba, kin tabbatar saki ne. Sannan shi da ya ce a daidaita ɗin da aka daidaita, ya san saki ya rubuta a cikin wannan takardar ko bai sani? To tunda an yi haka, abu ya riga ya wuce, ke dai baki duba ba, shi kuma bai faɗa miki da bakinsa ba, to shikenan a yi haƙuri a tafi a haka, Allah ya kiyaye. Amma gaba kar a sake, saboda babu wani dalilin da zai sa ko takarda haka kawai ka ba mace tana kaddara saki ne, ko da baka rubuta saki ba, ka bata saki, kuna rigima ka ɗauko takarda ka ce ungo takardar ki, abin da take kaddarawa saki ne. To amma tunda bata gani ba, bata ji da ba, kai kuma baka faɗa ba, baka gaya wa wani ba, shikenan a bar shi a haka. Saki yana nan guda biyu na baya, kar kuma a sake yin wani gaba. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum, fatan alkhairi a gare ku. Tambaya ta ita ce, malam, ni da mijina rigima ta yau daban ta gobe daban, sai na yi tafiya shekara 5 kenan, ba waya ba ciyarwa ba magana. To malam, ya matsayin aurenmu?
To ai kin riga kin ce kin yi tafiya, saboda haka aure yana nan yadda yake, yana nan. Maganar ba ciyarwa ba waye ba waye, ai ke kika yi tafiya ba shi ba ne ba. Idan shi yayi tafiya ba ciyarwa shekara 5, ba ciyarwa, ba buƙatar aure, ba komai da ya gamata a ce an same shi wanda yake tabbatar da akwai aure, to.
Wannan ya yi laifi, za a kai ƙara gurin shugabanni, za su bibi yadda abin ya kamata a zauna a yi hukuncin da za a yi. Amma ke ce kika tafi, saboda haka tunda ke kika tafi, ke kika sarayar da ciyarwarsa, kuma sannan kika take haƙƙinsa na auratayya, kika yi tafiyar ki. Yanzu shi ba shi da wani laifin komai a kansa. Aure kuma yana nan, bai sake ki ba, yana nan yadda yake, babu abin da ya faru. Saboda haka ke ce za ki dawo a bashi haƙuri, a zauna kuma a ga abin da ya kamata a yi, a sasanta, a ga daga ina aka tsaya kuma a ɗora. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum, fatan alkhairi zuwa ga malam. Malam, mutum ne ya tafi ya bar matarsa a gida, sai lalura ta kama shi sai ya biya buƙatarsa da matar da ba tashi ba. To malam, idan ya koma gurin matar tashi zai iya roƙar ta gafara ko kuma ba sai ya gaya mata ba?
A'a, ai ba buƙatar ka gaya mata, ka gaya mata ka to gano wata rigima kuma. In ka gaya mata me za ta ce, gaishe ka za ta yi ko yaba ma za ta yi? Ka san to kaɗo rigima ce, ai ba ruwanka da ita. Waccan kai da Allah ne, ka saba wa Allah, ka je ka tuba gurin Allah, ka yi istighfari, ka tuba, ka kuma yi ƙoƙarin ba za ka sake ba. Sannan in za ka sake tafiya irin wannan, inda yiwuwar ka tafi da matarka, to ka ɗauki matarka ka tafi da ita. Shi yasa ba a son mutum ya yi tafiya ba matarsa, ba a son mace ta yi tafiya ba mijinta, saboda gudun faɗawa irin waɗannan fitintunun da ake kallo. So da haka ba sai ka gaya mata ba, ruwanka da ita, ko labari kar ka bata. Allah ya kiyaye. Na'am.
Amin ya Allah. Fatan alkhairi a gare ku, muna ƙaruwa da shirin Rabin Ilimi. Malam, tambaya ta ita ce, mutum ne suka samu saɓani da ɗan uwansa, ba daɗe ba sai ba daɗe ba su daɗe da samun saɓanin ba sai ɗaya ɗan uwan nasa ya mutu. To malam, ya halatta ya taimaka wa iyalansa kamar da kayan sallah ko kuma wani abu?
To samun saɓani ai bai halatta ce ba za ka taimaka musu ba, don kun samu saɓani da shi ai kuma ya riga ma ya mutu, za a halatta mana ka taimaka masa da kayayyaki da komai, tunda 'ya'yansa 'ya'yanka ne, iyalansa kusan iyalanka ne. In akwai kyakkyawar fahimta ma za ka iya auren matarsa, tunda ɗan uwanka ne, ya mutu ya batta, kai kuma ka ga cewa tana da 'ya'ya a hannunsa, in ta tafi da su za a samu matsala, sai ka aure ta. 'Ya'yanka ne kuma matar ɗan uwanka ce, ka aure ta kuma yanzu ta zama matarka. Da haka matarka ce kuma 'ya'yanka ne, ko da ba su da gadon ka kai tsaye ta fuskar gado, amma dai suna da wato alfarma ta ka riƙe su a matsayinsu na 'ya'yan ɗan uwanka. Saboda kan kai haka kayi zumunci ƙwarai da gaske irin wanda ake so. Allah ya mana jagora.
Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Rabin Ilimi na wannan rana tare da Malam Hamza bin Ishaq da Murtala, limamin masallacin Juma'a ɗin Tamashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Kuma za ku iya aiko da saƙon tambayoyinku ta kan namba 08096399266. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku Ahmad Murtala Ibrahim, ne Khadija Ahmad Tare nake cewa Allah ya sa mu amfani da abin da muka ji.